Mahaukaci ko gudu yake, in dai matsalarsa ta sihiri da shaidanu ce, aka yi masa wannan turare tsawon sau 7, Allah zai ba shi lafiya. An gwada, an jaraba, an jaraba kuma an samu nasara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haka kadarihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A yau zan yi magana akan abin da ya shafi turare wanda ake yi wa mutumin da ya samu matsalar ƙwaƙwalwa. Duk mutumin da ya samu matsalar ƙwaƙwalwa, ba shaye-shaye ne ya kawo shi ba, ba gado ne ya kawo shi ba, abin da ya kawo matsalar ƙwaƙwalwar shafa ce ta shaiɗanu, shafa ce ta sihiri, shafa ce ta miyagu, shafa ce ta baki. To, wannan abu da zan bayar, insha Allahu zai warkar da mutum take da izinin Allah. Mahaukaci ko gudu yake, in dai matsalarsa ta sihiri da shaidanu ce, aka yi masa wannan turare tsawon sau 7, Allah zai ba shi lafiya. An gwada, an jaraba, an jaraba kuma an samu nasara. Akwai wato sha'aru dajajatul aswad, a nemi sha'aru dajajatul aswad, gashin bakar kaza. To ba wani zai ce malam ko yau yau dan na ce a nemi gashin bakar kaza, ba shirka za mu yi ba, magani ne. Kai yanzu idan ka yanka kazar, gashin zubarwa kake, mu a wajenmu magani ne. Kowane abu yana da amfani, kai ne dai baka san amfaninsa ba. Mu ce a sami kamar ma mu ɗauki ganyen albasa, akwai huzamul ahmar, a nemi huzamul ahmar. Menene huzamul ahmar? A ƙasar Hausa an ce huzamul ahmar ana nufin kajiji. Sai a samu ɗoɗɗoya, sai a samu ganyen tumfafiya. Waɗannan abubuwa za a samu a dake su su zama gari. Za a samu gashin bakar kaza, za a samu ganyen albasa, za a samu wato kajiji, za a samu ɗoɗɗoya. Idan an samu, sai a samu tumfafiya. An dake su sun zama gari, sai kuma a koma gefe a rubuta ayatul kursiyu kafa 41, falaki kafa 41, nasi kafa 41, quluhiya ilayya zuwa inda Allah yake cewa laqad qulna idan shadadan, anan a tsaya. Wata ba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman zuwa can ƙarshen sumuni iya nan. Idan an rubuta sai a wanke. In an wanke, wato ruwan kaɗan za a yi wajen wankewar, sai a yayyafa jika wannan garin da wannan ruwan, ya zama an wato an cakuɗe shi da shi. In an cakuɗe, sai ya zama kuma a samo gari na habbatu sauda, shi ma sai a zuba a ciki a cakuɗa a jame. Idan an jame, wato a zauna turaren, a samu malami a ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimina, 313, ana tofa ana addu'a a cikin turaren. Idan an gama, shikenan a samu wannan mara lafiya mai matsala hauka na fannin aljani. In dai har kuka turara masa wannan, Allah zai ba shi lafiya. Duk aljanna da ke cikinsa zai tafi izinin Allah. Wannan an jaraba, an jaraba, an gani da yawa. Yanzu wani yana can zai ce malam ya bada gashin kaza, wani ma cewa zai ai kaza ni za a kawo kaza in cinye in ce gashin ni. Duk ba haka bane ba, dan Allah ku je ku gwada, yana yi. Duk abin da yake yi za mu ba ku, kuma wannan ma yana yi. Bayan nan a wanda yake fasan tsarin jikinsa ma zai iya wannan amfani. Allah ya gafarta mana. In kana da makiya, kana son ka ji garau, masu baki da miyagu sun ma yawa, da kayi wannan buƙata ta biya. Allah ya fi mana, Allah ya biya mar bukatu. In kun ji daɗi, ku yaɗa shi cikin al'umma su amfana. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Al-Fatiha.